Muna so mu creating new contact form yadda mutum ya clicking zai contact. Next abin da za mu yi yanzu shine mu creating contact form. Ya za a yi mutum ya clicking ya contacting ɗinmu? So mu je zuwa, ya za mu yi? Sai mu duba, sai mu closing wannan duka abubuwan da muke yi, mu closing, mu dawo daidai kan yadda yake, dawo. So gashi ko ina mun dawo daidai. So sai mu je farko za mu ce user. Ga user ɗinmu, wani user muke da shi? San user ɗin da muke da shi a website ɗinmu. Muna da me? Muna da Awal Umar, muna da administrator. So administrator muke so mu yi amfani da shi. Ya za mu yi? Sai mu zo nan mu ce component, under component mu danna contact please. Kun gan shi? Clicking kan contact, that's good. There is no any contact, so mu creating contact guda ɗaya. Clicking mun contact page muke so kawai in mutum ya clicking ya contacting ɗin mutum. Yanda abun yake kenan, haka muke so mu yi. So yanzu a nan sai mu ce menene sunan? Kawai mu ce contact us, contact us, contact us ko. So mu linking wani user ne da contacting ɗin shi. Click, wani user ne? Administrator ne muke so. Mun linking administrator ko haka ne? Gashi mun linking administrator. Administrator nan mu sa mishi A15. So that is the, mu sa mishi A15, komai details ɗinsa, Bauchi Bauchi, whatever, number wayansa, sai website ɗinsa https slash yamma yamis.com/jumla. So an sa mai number, an sa mai komai da komai nashi, ko creating category ko ba creating ba, na all the same. So sai ka duba miscellaneous information, display. So a nan za ka saita display ɗin da kake so, za ka saita wani abin da kake so, amma duk za ka iya barin shi, ka je can ka saita form. Za ka saita forms ɗinka, su waye publishing, su waye da sauransu, duk za ka saita. To amma za ka iya saving, ka save and close. Mun creating contact. Kar ku mance, muna so mu creating menu ne wanda zai showing contact. So a nan sai mu ce menu. Mun zo nan mu ce menu. Muna son mu creating menu ne a nan wanda zai showing contact us. Sai mu danna create new menu. Create new menu, sai mu danna contact, sai mu rubuta contact us. Contact us please. Oh, sai mu selecting menu items. Remember please, always considering. Sai ka danna kan contact. Ka danna kan single contact please, single contact only, single contact, single contact. Sai ka selecting single contact ɗinka. Muna da contact guda ɗaya ne dama, shine contact us. Sai mu taɓa. Kun gani, mun taɓa shi. So a nan sai ka duba contact display options please, display format wanne kake so? Akwai slide, akwai tab, akwai plain. Let's leave it plain. Contact category, hide contact. Mu gwada save ma haka, mu ce me? Kun ga yana under main menu kuma default page ko? Sai mu ce save, mu gwada save mu gani. Mun save. Kar ku mance, bari mu gwada loading. Yanzu wannan yana loading, zai gama saving. So yana saving up the hand save. So mu danna, mun danna, za ku ga contact ya fito. Kun ga contact us ya fito, sai mu click. So under contact us, kun gani, kun ga abin da ya fito da shi. Kun gani, ya fi fito da wayannan directly. Kun gan shi? So abubuwan da ya fi fito da shi kenan. So ya za mu yi? In ka duba menu ɗin, duba display plain, ko slider ko tab Ko whatever. Muka ce tab tabs, kun gani, sai duba. Reload, please. So kun gani, taɓa nan, taɓa nan, kun gani? Contact and contact form, kun gani? Filling, sai mutum ya tura. So mu koma, please. Kun gan shi, sai mu ce show contact list, hide na ce ko? Eh, so kun ga yadda abin yake. Muka ce tag, hide. Contact information, show. Kun gani? Name, they use global. Let's go and use global. Show. Za mu iya mu ce hide or whatever, mun danna abin da muke so. Ce show name, ce hide position, hide email, show. In akwai mun sa email da shi za ku gani. Mail to link this address, show state, show and city, show state, show zip code, show country, hide, or we can say show telephone, hide mobile phone number will show. So that is how it is. So fax, hide. Show. Web page, show image, hide vcard, hide miscellaneous information, hide show user article, hide, please. For anyone, you understand? So because we already hide. Contact link, is it contact link to click a link and make it contact, hide. So that is how it is. Mu ce save, mu gani me zai bamu. Clicking kan contact, bari ku ga yadda zai kasance. So kun gani, Ya display ɗin address ɗinmu, ya display ɗin state, kun gani, email, whatever, contact form, kun gani? If user trying to fill out the information, so hi, I wanted my hi, testing, testing, testing. Hi, you come in MySQL and like this one. Hi, I am testing, testing the site. So then now once user is sending mail, look at how it's going. User is sending now the administrator. Administrator zai gani an contact ɗinsa a ciki. I hope kuna fahimta. So kun gani? Kun ga yadda abin yake? What is going on? The network. So let's quickly look on some mail options. Show contact form, send to Semita, show. Semita can try to click on the link to what? There is custom redirection. There is ban email. You can ban the email. You can ban the subject. You can ban a content. You understand? Sessions. Check if the user is. You understand? So custom reply. You can use custom reply. You can write a custom reply once if the user whatever send something, reply him with so redirections. Once if the user done with the form, it can redirect him to some places. So up to now, our message is sent. Let's try to send it again. So you can set everything and then you can save, please. Save. If you save it, so you see, thanks for your email. Message ya turo successfully. So in ka duba, let me reload the contact form again because mun yi changes a nan muna kuma save ɗinsa. Let me reload it to see. So look at how it is now. You see, send a copy to yourself. Ka clicking, mail zai zo maka kai ma. Mail ɗin da ya tafi ma da admin, kai ma zai zo maka. I hope kun gane. Da in ka clicking kan shi kenan. Gani? Clicking kan shi ka rubuta mail, kai ma da ka tura mail zai zo maka. System za ta send maka mail. So link type, types of links da kake display, you understand? Meta tag and then one Mu ce icons mu ce mai contact, mu ce mail, mail, mail ko envelope, envelope ko envelope square, envelope o. Let's save envelope square. Envelope. You can see envelope here. You see? You see envelope. See envelope? Normal envelope. Let's go and check normal envelope, please. What's wannan? Wani kala. Wani kala. Let's go quickly and change it. Envelope. Save, please. So mun gani ko envelope. So haka abun yake tafiya. Kun ga mun creating contact, mun creating session, mun creating home duka. So in ka duba wannan canvas ɗinku, off canvas, za ku dinga ganin su. Ka clicking wajen daidai. Yana tafiya daidai, ba wani gashi nan, ba wani matsala. So that is how abin yanda yake. Kun ga mun creating home, registration, contact us, mun sa articles, mun kuma me abubuwa yau inda muka yi, kun ga yana da ɗan dama. So a ringa yi ana revising, ana dubawa a hankali a hankali. So yanzu abin da za mu fara yi, za mu duba me? Za mu duba mu template ɗin karan kansa ba mu saita shi yanda ya kamata ba. Mu koma wajen template ɗin, akwai yanda zai ba mu dama mu saita template ɗin mu yanda muke so. Ya za mu yi mu saita template ɗin mu a wannan yanayi? Sai ka duba me za ka yi. Mu duba me template style. So gashi, danna kan shi helix a nan, ka danna kansa zai kai ka wajen da za ka yi styling sa, ka caccanja mishi yanayi, ka yi kamar yadda muka sa logo in ba ku mance ba. Idan mun sa logo, Sa logo, in ka duba mun yi amfani da wannan wajen muka sa logo. Kun ga logo mu? Kun gani? Gani? To gashi nan yadda muka yi amfani, kun ga footer? To yanzu za mu taɓa footer ɗin nan. Gashi nan, ba gashi ba? Your company, waye, whatever, za mu canza shi mu sa abin da muke so. So mu canza shi. To kasa. So 20 20 nawa muke? 2018. Your company, Yamar NG ko? Yamar NG ko? All right reserved, designed by, Share. Mu ce Yamis Yahaya. So mu save. Saving. So kun gani? Saving. So kun gani? 2018 Yamar NG. All right reserved, designed by what? Yamis Yahaya. So that is how it is. Kun gani? Template kenan. Ka duba. Go to top, header, box layout, logo, sa logo. Na mobile logo, we can put all the logos. Na sa mishi logo zan mobile logo duka mu samu su duka. Please. Ga logo mu aiko. Wannan duk wannan akwai a bidiyon mu namu na farko yadda muka kawo wa'innan hotunan. Please, yadda muka kawo wannan. So ka saving dama kuka duba ai a home yadda abin yake. Kun gani? Ku gani? Ga a mobile, kun gani? Yanzu a mobile. Wannan computer. A mobile, kun gani? Example of mobile kenan. Mobile page, kun gani su. So kun ga yadda yake. Wannan shi wannan icons shine go to top. Wannan icons in ka duba shi, ka duba shi a nan, go to top. Kun gan shi wannan shi. Ka ce no, sai you cannot see go to top. Save.
Kai reloading, kun gani? Kasa kasa babu go to top. Kun gani? Bai fito ba. Eh, sai dai ka scroll. So in ka taɓa ka ce go to top. So kun gan shi? Amma na gaya muku a bidiyo namu na farko, na gaya muku cewa kun tuna cewa za mu zo mu yi amfani da go to top. So kun gani amfani shi go to top ɗin kenan. So dalilin sa muna ɗan rubutu a cikin ɗan abubuwa, shi yasa. So kun gani? Kun ga go to top ya fito, kun gani shi? To, so that is it. So kuma so sticky menu na nuna muku dama ko menu ya ringa tsayawa sticky, in kai scroll down, kai up, ya tsaya daidai. So icons, ga favicons icon, wannan icons kun gan shi, wannan icons muna son mu canza shi tunda a website ɗin ba mu sa shi ba. Yana duba mana, yana ba mu na Joomla ne kaɗai. So mu taɓa shi, gashi wannan shi ne daidai, kun gan shi? Sai mu save. Kana saving ɗin shi, za ka ga ya canza. So yanzu kun gan shi, kuka danna. Kun ga ya kama wannan, kun gani? So shi amfanin wannan favicons icons kenan. So kun gan shi? Kun gan shi ko? So yeah. So box layout, no logo types is image. So duka mun sa logo, background image, background whatever, footer ɗinmu. So ga shi copyright, height, social. Muna son mu sa su Facebook, su waye, su Twitter, hash hash hash, duka idan muna sawa ne don su display mana kawai. Amma da ya kai ka sa link naka na website ɗinka, na social media account ɗinka, su Dribbble, su Behance, su YouTube ɗinka, su Skype, su WhatsApp. So you can try to save to see. Save. Is save. Try to load to see ko sun fito. Sun me zamto kun babu wanda, ba wanda ya fito a cikinsu. Me yasa? Mu duba. Maybe akwai matsala. Kun gani? Position top one. Top one, ina ne top one? Mu duba top one ɗin. Okay, I'm sorry, top one, kun gan su? Is top one, under top one ne muke son su fito. Dama in ko duba top one, shi top one ko? Muka ce top two inda za su fito kenan. To yanzu mu kuma mu gwada ce top two. Top two, kun gani? Save. Icons nan za su fito a top two. What is happening? A'a, akwai matsala. Duba. Top nawa ne? Top two. I don't know. San me faruwa. Amma dai okay, ko da yake ba mu sa wani abu bane shi yasa ne haka ɗin. Akwai matsala ne, menu ɗin ba mu sa. Tura duka menu sun aka yi. So wannan template yana kan top, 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 top one. So tunda yana kan top two ne, top two, in ka duba top two da top one suna jere ne, babu bambanci. So akwai top one zai dawo, amma ba abin da muka sa shi a top one. Dalilin da ya sa ya hakan kenan. So abin da za mu yi, mu dawo da shi top one ɗinmu yanda yake, mu yi saving. In muka yi saving, zai ba mu dama abin da muke so. Daidai dai, ba wani gashin, ba wani matsala. So a ci gaban da muke, kun gani, muka duba me sunan shi, muka duba settings ɗin. So gashi ya gama loading. Tunda ya gama loading, me ya kamata mu yi? Sai mu sake dubawa, mu sake canza wani settings ɗin. Copyright mun gama da shi, social icons mun sa su, Sai kuma me sunan shi? Contact information. Shi contact information shi a top two aka sa shi, in kun gani yadda yake. So ma'ana akwai contact information kenan. Ya za mu yi mu sa contact information mu a sama?
Shine za mu yi yanzu. So a nan mai sauraro ko mai kallo zai rubuta nashi module position, zai sa module position da yake so. Yana son contact form ne, ya tsaya a me sunan shi, contact information ne, ya tsaya a module position top 1 or top 2. Kun ga ya gane yadda zai yi kenan. So a nan abin da za ka fara yi shine menene? Ka enabling ɗin abinka ya zamto yes kamar yadda yake a sai default. Amma kun ga ba sa komai ba. Tunda ba sa komai ba, sai ka filling information yadda kake so. In ka filling information ɗin yadda kake so, shi kenan. So yanzu bari in fara. Phone, sai ka rubuta phone number ɗinka. Ka gani, in a country format, 234 80 50 70 50 49. Contact 2 2 2 3 4 8 0 3 0 6 0 0 9 7. So in ka saving wa'innan guda biyun, za su fito a sama yadda ba ka tunani. Ka gani? Kai reloading. A gansu yadda suka fito. A gansu, ga su sun fito. So mu koma mu ce muna son mu sa email. So info@demis.com. Na fitowa ranar Monday to Friday, ƙarfe nawa zuwa ƙarfe nawa? So muna fitowa Monday to Sunday, ƙarfe 9 to ƙarfe 9 minti 30 PM, AM. Save. So haka za ka sa. Ka sa ka haɗa guda biyun su ma. Yanzu ka duba website ɗinka, bari wannan ya saving yanda yake. So ya saving, sai ka reloading ka gani. Za ga sauran details ɗinka sun showing a nan ba tare da ɓata lokaci ba. Kun gani? So sun yi girma, sun yi yawa. So how can you going to reduce it? Abin da za ka yi, ka koma ka reduce number wayan nan, please. Wannan su ɗan yawa, su ɗan girma, sa zero, please. Ka reduce almost abin ka kuma wannan ne sunan shi nan, Monday to Sunday, whatever. Sai ka save. Dole save, saboda in ka duba ai sun yi wani bambara kwai. So in ka danna, ana son su saita a layi ɗaya ne. Kun gani? Eh, kun ga suna kan layi ɗaya. Suna ne kan layi ɗaya. Duka abin suna kan layi ɗaya. Ko ka duba a waya ma yanda zai kasance, kun gan su. Kun gan su very nice and look attractive kan waya. Kun gani? Kuna gani yadda abin yake? Da abin ka yake, ka gani? Yanzu ka fara haɗa website ɗinka, website ɗinka ya fara. Kuma baka taɓa yin coding ko guda ɗaya ba, kar ka mance. To burin mu kenan yanda ba za ka yi coding ko guda ɗaya ba har ka gama haɗa website ɗinka a hankali a hankali, a tafi bayan ɗaya, a tafi a hankali a hankali, ba wani matsala. So in ka duba. So yanzu alal misali, muka duba bidiyo namu na farko, akwai wani abun da muka yi, coming soon, which is website ɗinka tana under construction. So wannan template na Joomla ɗin yana da features ɗinsa wanda in ka taɓa shi, ka enabling ɗin shi, ka gani, za ka sa coming soon background. Yanzu ka taɓa, ka danna, ka taɓa shi, babu wanda zai iya shiga website ɗinka sai kai. In ka duba yanzu website ɗin ai yana nan. Gashi, ka gani? In ka yi loading, za ka gani bai shiga ba. Kun gani? Ya nuna muku coming soon. Bari ba wanda zai iya shiga. Kun gani? Ya nuna maka duka wa'innan abubuwan da ka lillinka su. Kun gani shi? So kun gani? Babu wanda zai iya shiga. So nan ka danna, ka sauka ƙasa, Inda za ka setting coming soon ɗinka. A nan za ka sa coming soon background, coming soon logo. Ka canza wannan logo ɗin, wannan logo ɗin ka sa naka. So ka sa naka logo ɗin, kar ka bar shi haka, ka taɓa bayan insert. Ka yi saving wannan logon ka ne zai fito wajen. Kana aiki, ma'ana kana aiki akan website ɗinka kenan, babu wanda zai gani. Ka gani? Ka ga logon ya fito. Yaushe za ku dawo? Yanzu a nan coming soon title. A nan so ma'ana za ku yi aiki akan website ɗin, coming soon title. Muna sabunta shafi. So ka taɓa, kaga title, mun canza title. Ka gani? Sannan mu canza title, saving, sake loading please. Kaga coming soon title ya canza, wannan ma ya canza. Muna sabunta shafi. Kun gani? So mu sake komawa. Eh, kun gani? Ga date, wannan date ɗin kun gan shi, wannan kwana 200 da wani abu yayi yawa ko? So mu taɓa. Sai da ka sa date ɗin da za ka website ɗin da dawo tana aiki. So mu ce min 2018, mu ce me sunan shi, mu ce September, ah, sorry, 80, mu ce January, ce 10 ga watan da za mu dawo. Save. 10 ga watan muke son dawo. So loading site. No? Kun gani? Oh, which is akwai matsala a inda muke abun. So akwai matsala inda muke abun. Koma wai muna watan biyu ne, ai na mance. So 10 ga watan biyu za ka gani, save. Mun ce gobe za mu dawo kenan ko jibi. Kun gani? Loading. Kun gani? Kwana ɗaya, awa 14 da minti 21, lokacin da za mu dawo kenan. So haka za ka rubuta. Haka za ka rubuta content ɗin kuma sai ka rubuta content ɗinka. Please, content ɗin sai ka ce ku sake ziyartar mu nan da ɗan wani lokaci kaɗan. Ka gani? Save please. Ka gani? Sai ka loading. Kun gani? Kun ga? Kun ga wannan za ka yi ta aikinka, za ka yi ta aikinka mutane ba su gani ba, dai ƙaramin aiki da ka yi ko wani abu haka da sauransu. Za ka yi ta aikinka mutane ba su gani ba. So yanzu in ka cire shi, in ka cire wannan, me sunan shi? In ka cire coming soon za ka ci. Nan background ne, selecting background da kake son ka display a wajen, kamar wannan color ɗin da kuke ganin shi, wannan color ɗin da kuke ganin shi ina son ka canza shi. Za ka selecting kana son wannan logo ɗin ya yi ƙarami ma, ka ce ka save shi kake so ko za ka gan shi kuma ya fito. Babu makawa sai ya fito. Kun gan shi? Kun gani? Wancan ya hiding wancan, ya hiding wancan abun. Dawo kusa abun sai a hankali. So za ka cire shi, please clear it. Don't need it, don't need it anymore. Ka save abunka. Ka saving. Kun gani? So saving abunka. So a nan kaga mun gama amfani da coming soon. Mun gama amfani da coming soon ɗin. Za mu cire shi sai mu gani abin da muke so. Mu ce no please. Save. Na loading. So mun dawo normal page. So yanzu koma can ƙasa, akwai sauran abubuwa da dama. Koma, so mu koma. Akwai error background. In an samu matsala babu page background image, page logo, za ka selecting.
In an samu error a page ɗinka, website ɗinka ko wani abu, ga logon da zai bayar, ko kuma page not found ko wani abu. Yanzu alal misali, in ka duba wannan, ka danna wannan, ka danna wannan, kun gani kalan abin da zai yi ko? Kun gani? So yanzu abin da za ka yi a nan, sai ka taɓa wannan logo ɗin, ka ce insert, save. To instead of kawo wani abu kamar haka, logon ka ne zai kawo. Ka gani? Yanzu ka cire duk wani abu na helix a cikin logo da cikin abubuwan website. So gani? Page not found, go to home page. Clicking zai dawo home page. Kun gani? So kun ga yadda abin yake. Ana tafiya ɗaya bayan ɗaya kuma akan intanet muke da turanci. So yanzu ka duba kun adding background, Kun adding logo na abin nan arrow, za ku iya sa background ma kamar yadda kuka sa wancan. So ina ga mun gama da wannan setting ɗin kenan, basic one, basic setting. So in ka danna presence, za ka gani wani color kake so. Ina so wannan color ne ya zamto website ɗin gaba ɗaya, ya zamto wannan color ɗin. Kun gani? Wannan color, ga color color da kake so. Taɓa color mu kenan da muke so ya canza mana website ɗin. Kun gani? Ya canza mana website ɗin, ya dawo mana wannan color ɗin. Shi muka fi so. Kun gan shi? Ga shi kalan shi canja duka, ya dawo wani, ya dawo wannan color ɗin. So in ka duba ƙasa, za ka gani yadda za ka ciccanja abubuwan drop down, drop down text color, sauransu, drop down background fari, kace drop down background wani color kake so, irin wannan color ɗin shi za ka gani drop. So in ka sauka ƙasa again, ka duba, ba mun gama da ma present. Akwai layout, layout irin yadda za ka create layout ka ajiye. Kaga akwai top one, top two, logo, menu, Logo, menu, titles. Muna da logo, menu, sai main body, titles, left and right, sai buttons mu. Kun gan su yadda suke, sai footer. Kun ga yanayin yadda template ɗin yake kenan. To za ka iya setting ɗinsa yadda kake so. Yanzu nan ka ce za ka yi setting ɗin shi, ka mayar da shi yadda kake so, background color ɗinsa, text color ɗinsa, top bar. Kun gani? Top bar, kun gan shi? Kun gan shi? Kun ga setting ɗinsa. Kun gani? Yanzu muna son wannan top bar title ɗinsa, background color ɗinsa. Muna so background color ɗinsa. Kun gan shi an sa wannan color ɗin ko? Muna son ya zamto background color ɗinsa da wannan color. Sai mu danna apply, na apply, Na apply, na save. Za ku ga ya canza color, canza color. Kun gani? Kun gani top, kun ga yadda ya canza color. Wannan muna son mu dawo da su farare ƙal. Kun gani? Settings. Text color. Ga 999 aka sa ko wannan color ɗin kenan. Muna son ya dawo fari ƙal. Duka text ɗin su dawo farare ƙal ƙal. Apply and save. Kaga muna son su dawo farare. Amma kun gan su? Duka farare. Kun ga yadda muke so. To yanzu muna son su dawo irin wannan color, irin wannan color ɗin. Ya za mu yi wannan color ɗin mu samo shi? Koma. Abu mai sauƙi ne. Ce kuma text ɗin su dawo farare, shi kuma wannan color. Presence ɗin ga color, ga wannan color, ga shi nan major color wannan. Copy ɗin shi. Da akwai color da muka ɗauke shi ɗazu, kar mu mance mun copy da shi. Copy wannan color ɗin, kun gani? Mun copy color ɗin, sai mu dawo layout. Top, duk wani abu da aka top, top bar.
Background color ɗin ya dawo wannan color ɗin, text color su dawo farare. Then background size, cover, background text, link color, hide tablet, hide desktop. In ba ka so ya showing a waya da dai sauransu. Yawwa, apply. So text ɗin farare ne, shi kuma background color ɗin zai dawo mana kalan wannan. So kun gan shi, kun gani? Kun gani? Link color kuma za mu zo mu ba da link color su ma farare. Link color ɗin kuma link color ɗin setting. Background size, link color ya ce off ne, so za mu dawo da link color ya dawo farare, fari ne shi ma. However, ya dawo mana color da wannan. Gani? Apply. Save. Reloading. Kun gan su wanda suka dawo. Komai ya dawo ana ganin shi. Kun ga yadda abu yake. Kun gani? Kalan da muke so, irin wannan kalan da muke so, wannan kalan kenan, waɗannan colour ɗin kun gan su. Kun ga yanzu komai kana gani. So a hankali yanda za ka bi kenan. Kun ga mun canja wannan colour ɗin sama. The next akwai su footer, kun gani duka. Kun ga footer shi ma ya reflecting directly, automatic. Duka kun ga yanda yanayin yanda abu yake. To insha Allahu ku saurare mu, za mu ci gaba da muku, me sunan shi, za mu ci gaba da kawo muku, me sunan, za mu ci gaba da nuna muku abubuwan a hankali a hankali. Muna kan tafiya ba tare da ɓata lokaci ba. Muna fatan kuma ku ba mu lokacin ku, don a yau za mu tsaya a kan wannan kenan, wannan wajen mai layout settings under top bar. Kun gani? Layout settings under top bar. Za mu zo za mu ci gaba da yanayin yadda za ka yi abubuwanka. Muna son ku kasance da tare da mu a kodayaushe, kuma za mu iya ƙoƙarin mu kawo muku abubuwan da kuke so. In kuka duba, akwai hide on mobile, hide on tablet, hide on desktop. In ka danna hide on tablet, hide on desktop, ba zai dinga showing akan tablet ko desktop ko waya da sauransu ba. Abin da ake nufi nan kuma margin ne, ya ɗan bada space, padding kai, ya ɗan bada space. Set all the paddings area to be between the contents of the whatever, and then margin from left and bottom. You understand that? Can imagine fluid enable option to make this section fluid row would help you to publish full white contents like Google Map. In kana son ka publish yanzu, ka ce full fluid white, so da ka fluiding ɗin abin duka a jiki kenan. So abin da yake ake nufi kenan. So please apply. Yanzu nan za mu ci gaba muku da shi wani sati insha Allah. Ku kasance da mu a kodayaushe. Yawwa, naku Yamis Yahaya. In kuna da waƴansu tambaya ko wani abu, sai ku tuntuɓe mu. Kuma kar ku mance, a duk lokacin da za ku yi gashi nan, in kuka kalla bidiyon mu, ku tabbatar kun clicking subscribe. In ba ku kan danna subscribe nan ba, ko kuma kun danna like ɗin page mu na Facebook da sauransu, ba za ku dinga samun ɗin bayanin mu ba. Yawwa, ba za ku dinga samun abubuwan mu ba akan lokaci. Don saboda haka muna tare da ku, muna son ku, kuma muna ji da ku. Da ku huta lafiya, sai mun haɗu a kashi na huɗu kenan, bidiyo namu na kashi na huɗu. Wannan shine na uku, sai mun haɗu a kashi na biyu. Naku Yamis Yahaya. In kuna da wani bayani ko kuma wani menene sunan shi ko wani abu, za ku iya tura min sako ta email na yahayamis@gmail.com ko kuma yahayang@gmail.com, yamisng@gmail.com ko kuma yahaya@yamis.com. Duka email nawa ne, ko kuma ku searching na a social media nawa, duka da wannan sunan Yamis Yahaya za ku gani. Kuma insha Allah ina tare da ku a koda yaushe. Ku huta lafiya. Daga naku Yamis.